Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 14. Idan ma kin ƙoshi, to yanzu za ki sake sabon cin wani abincin. Ta taɓe baki kamar wata ƙaramar yarinya, nan kuwa dole suka ci gaba da cin abincin suna hira. Suna ci tana masa hirar abubuwan da take so idan za ta koma makaranta, wanda wannan shekarar za ta kammala digiri ɗinta a can ƙasar da suka baro. Suna cikin hirar Hajiya Hadiza ta sako, ita ma tana amsa waya. Har ta zauna bata daina wayar ba, kuma su ma basu ce mata komai ba. Ta ce, "I am okay, Daddy." Ya ce, "Are you sure?" Ta ɗaga kai. Tana son barin gurin ya ce, "Je ki kira min Bilal, ku zo tare, zan muku wani babban albishir." Ya ƙarasa maganar daidai Hajiya Hadiza ta gama wayar. Har za ta yi magana ta ji maganar ƙarshe, sai kuwa ta yi sashen yayan nata da sauri. Tana shiga falon ta ga Alu tsaye da alamar shi yake jira. Ko kallo mai kyau bai ishe ta ba, ta nufi cikin ɗakin nasa. Har ta kusa isa Alu ya ƙaraso da sauri ya sha gabanta, yana girgiza mata kai, alamar kar ta shiga. Ta ɗaga kai ta kalle shi, bata ce komai ba ta buɗe ta shige. Turus ta tsaya ganin wata budurwa akan gadon ita ɗaya. Kafin ma ta yi magana, sai gashi ya fito daga toilet yana kallon yarinyar da take rufe jikinta. Ya ce, "Me ya faru?" Ya faɗa yana kallonta. Ta ja tsaki, ta ce, "Dubi irin yaran da kake kulawa. Ji ta fa wata ƙazama a gurin 'yar mabarata. Irin su kake kawo mana gida, wallahi ka ji kunya." Ta faɗa tana nuna shi. Ya ce, "Me ya kawo ki?" Ta ce, "Ban sani ba, kai ko kunya baka ji ba? Ni idan na fiye kallon mata wallahi sai na yi amai. Zan ci ubanki fa idan baki fita min daga ɗaki ba." Ya faɗa a zuciye. Yarinyar ta ce, "Kar ki ƙara ce min ƙazama." Kafin ma Farida ta amsa, shi Bilal ɗin ne ya fara faɗin, "To ba ƙazamar ba ce ke? Idan na ƙara jin bakinki sai na fasa shi." Sai kuwa ta yi shiru. Ya ce, "Tashi ki tafi." Ya faɗa yana kallon yarinyar. Da mamaki take nuna kanta. Ya kwaɗa wa Alo kira ya ce ya fitar da ita, ya bata wani abu. Yarinyar na roƙonsa, amma haka aka yi waje da ita. Ya dawo da kallonsa ga ƙanwar tasa. Ya ce, "Kawo min abinci nan." Ta ce, "Daddy ne ya ce na kira ka, idan ka zo ka ci abincin a can. Kuma dan Allah kar ka shigo mana da wancan ɗan daudun gida, please." Tana faɗa ta fita, ba ta tsaya jin mai zai sake cewa ba. Sai da ya shirya sannan ya nufi falon gidan nasu, shi ɗaya, ya bar Alu a sashensa. Saif kuwa ya daɗe a cikin motar yana ta nazari kafin ya iya fitowa. Nan ma ya jingina a jikin motar, ya kai minti 5 sannan ya fara nufar cikin gurin cike da yaƙini da kuma zuciya ɗaya. Ko da ya shiga, ya tarar da mutane biyar ne a zaune, sai kuma wasu da suke tsaye suna gadin wasu daga cikin na zaunen. Bayan ya miƙa musu hannu sun gaisa ne, babban ya fara magana da sakin fuska. Ya ce, "Saifullahi Sadau Inuwa, mun jinjina maka da irin aikin da kai mana." Yana rufe baki Saif ya ce, "Kamar ba wannan maganar da kuka ce za mu yi ba ko?" Mutumin ya ce, "Ai yabon gwani ya zama dole Saif, kuma kai ne gwanin." Ya sake cewa, "Tun a waya na faɗa muku cewar ba saboda ku yaba min ko ku bani wani abun na yi ba, na yi ne saboda wani dalili nawa. Kuma kun faɗa min cewar ba akan wannan abun za mu yi magana ba, don Allah ina sauraron ku." Ya ƙarasa yana duba agogon hannunsa. Mutanen suka kalli juna suna mamakin yadda yake magana da isa da taƙama da confidence. Ya ce, "Tabbas haka ne, amma duk da haka mai girma gwamna ya umarce mu da mu zauna da kai, ka faɗi duk wata buƙata da kake da ita. Ya ce kafin ma ka faɗa an gama, da ka furta kuma an zartar." Ya ƙarasa yana kallonsa kuma yana dariya. Saif ya ce, "Har sau nawa zan faɗa muku ba na son komai?" Mutumin ya ce, "To Your Excellency ya ce a faɗa maka cewar daga nan har zuwa kowanne lokaci yana jiranka da duk wata buƙatarka, ko da kuwa wacce kala ce." Saif ya miƙe ya kama hanyar fita. Har ya yi nisa ya juyo ya ce, "Ku ce ya yi mulki saboda Allah." Yana faɗa ya fita ya bar gurin, sannan ya shiga motarsa ya bar gurin gaba ɗaya. Yana cikin tuƙin wayarsa ta fara ƙara. Ba tare da ya duba ba ya ɗaga. Jin muryar Safiya ya sa ya gangara bakin titi. Ta ce, "Yaya, ina gidanka kuma baka nan." Ya ci gaba da tafiya ya ce, "Gashi nan zuwa." Bai daɗe ba ya ƙaraso. Tana ganinsa ta fara hawaye ta rungume shi, ya matse ta a jikinsa, ya ja hannunta ciki. Amma ta tsaya ta ce, "Yaya, Mommy, an sake komawa da ita asibiti. Don Allah yaya ka zo mu je please yaya." Ta faɗa tana roƙonsa. Ya shiga girgiza kai, ita ma tana girgizawa. Ta ce, "Why yaya, why? Me yasa haka?
Duk akan me? Yaya, akwai abun da ya fi iyaye dama yaya? Duk fa wannan abun kai ne ka ja yaya, kuma kai ne mai yin fushi. Habba yaya, don Allah ka zo mu je. Duk jikinsa ya mutu, wani irin tausayin ƙanwar tasa ya kama shi, amma ya san ita ba za ta gane ba ne. Babu yadda ba ta yi da shi ba, amma ya ce ba zai iya zuwa ba, akwai abun da bata sani ba. Haka ya mayar da ita har asibiti, ta shiga shi kuma ya koma. Haka kawai ya je yana son zuwa gidan Hajiya, domin tun da aka yi zaɓen nan sai kiransa take, amma ya ƙi ma ya ɗaga. Lokacin da ya faka a ƙofar gidan, ya ciro wayarsa ya sake kunna data ya shiga Facebook. Har yau dai ba a sake yin magana da account ɗin ba. Dafe kai kawai ya yi yana sake shiga cikin profile ɗinta, wanda babu hoto ko ɗaya kuma babu wani posting a ciki. A jikinsa yake jin kamar akwai matsala. Idan ba haka ba, mai zai sa ta neme shi bayan ta yi aurenta? Dafe kai ya yi, zuciyarsa na raya masa kamar ya je garin Yarma, amma kuma idan ya je mai zai ce ya je yi? Fitowa ya daga motar ya shiga gidan, yana shiga sai ga motar Sadau ta faka, shi ma ya nufi gidan. Saif na shiga ya tarar da gaba ɗaya 'ya'yan Hajiya ɗin su uku, duk maza a falon, ga kuma akwati kusan guda 12 a ajiye. Da ya san zai same su a gidan da bai zo ba, nan ya shiga gaida su, sai dai gaba ɗaya babu wanda ya bi ta kansa. Hajiya ce kawai ta amsa tana kallon yadda ya rame, duk ya yi wani iri. Ya ce, "Hajiya, dama na zo ne na gaida ki, sai an jima." Ya faɗa yana juyawa da sauri zai fita. Sai kuwa ga Sadau ya shigo da sallama. Nan take suka amsa kowa fuskarsa a sake. Sadau ya wuce ciki yana sunkuyawa a gaban Hajiya yana gaida ta. Duk da fushi take yi da shi, amma saboda a gaban ƙanninsa da yayyensa sai ta amsa ta ce, "Saifullahi, dawo ka zauna." Saif ya ce, "Hajiya, zan dawo, yanzu sauri nake yi." Yana faɗa ya bar gidan. Ya shiga motarsa kenan zai rufe, ya ji an rufe murfin motar. Ɗagowar da zai yi ya ga Auwal tsaye yana kallonsa. Duk da ransa ɓace yake, sai da ya ɗan yi dariya. Ya fito daga cikin motar, ya ce, "Mutanen Ingila, yaushe a gari?" Auwal ya ce, "Ni kake tambaya yaushe a gari bayan ina nan aka yi zaɓe? Yanzu wata nawa kenan?" Saif ya waro ido waje da mamaki, ya ce, "Tsaya, kar ka ce min wai kayanka ne na gani a falon Hajiya." Ya yi dariya ya ce, "Wallahi sun dage, ni kuwa na ce ina so." Saif ya yi dariya kawai. Auwal ya ce, "To ya garin Yalwa, ya kuma ‘yan mata?" Ya ce, "Wannan ai sai ku, mu kam ai mun gama soyayya." Kasancewar Auwal ɗin ya san komai game da abin da ya faru a baya, domin shi ma akan haka suka samu matsala da shi tun ma kafin ya tafi ƙaraso karatunsa. Sai dai bai san cewar har yanzu yana da saɓani da iyayensa, kamar yadda shi ma tun yana can suka shirya. Auwal ya ce, "Yanzu fa za ka shiga gida ne?" Saif ya ce, "Eh, ko za mu tafi ne?" Auwal ya rufe masa motar yana cewa za su yi waya. Yana tafiya yana tunanin rashin lafiyar da aka ce Momi na asibiti. Tun da ya samu wannan matsalar, rayuwarsa ta sauya. Tun da iyayensa suka barranta kansu da shi, ya sa a ransa zai yi rayuwa shi ɗaya. A da yana da abokai da yawa, ko a family ɗinsu yaran wan babansa kusan akwai abokansa, ga wanda aka yi karatu tare, amma duk ya watsar da su ma, duk goge nambar ya yi, wasu kuma blocking. Ya kama kasuwancinsa da kuma harkar social media da ya yi suna a ciki. ‘Yan mata kuwa ba a magana, daga online har zahiri, amma har yanzu dai bai sake ganin wata yarinya da zai iya so ba. Idan ka ga yadda Saif yake rayuwa a yanzu, za ka rantse da Allah bai da kowa a duniya sai shi ɗaya. Domin haka zai sayi kayan abinci ya dafa ya ci, sai ya yi kwana 2 bai je ko'ina ba, sai sallah da yake fita. Da yake ya samu yaro mai amana a shagon nasa na sayar da kayan boutique da kuma kayan wuta. Yanzu ma gida ya wuce ya kunna data ya fara aikin nasa. Nan ma sai da ya sake buɗe chatting ɗinsa da ita, har lokacin da ba a sake ma hawa online da account ɗin ba. Gidan Yakubu kuwa, tunda wancan abun ya faru suka sake haɗe masa kai. Ita kanta Saddiƙa ta sauko sun ci gaba da zuwa gurin hajiyoyinsu a matsayin aiki suke zuwa. A tsakanin wannan lokacin sun mallaki mota kamar yadda suka yi alkawari, kuma sun sake samun kuɗaɗe masu yawa domin kuwa sun mallaki abubuwa. Yanzu burin da suke yi shine su haƙura da zuwa ko'ina, su fara juya kuɗaɗensu, sai kawai su zauna a gida su kula da kansu. Yanzu kam duk wacce take da kwana za ta kwana a ɗakinsa, amma babu abin da take iya yi. Izuwa lokacin da bai fara yin kowane aiki ba, amma dai yana daga cikin wanda ake sa ran gwamna zai sama musu aiki, kamar yadda 'yan gidan marayu suke ta sa rai.
Tun jiya kwanan Yusra ya ƙare, yau Saddiƙa ce da kwana, kuma ya yanke shawarar ita ma zai zuba mata wannan maganin, sai dai duk abin da zai faru ya faru. Sai dai yau ɗin gaba ɗaya ya rasa ta hanyar da zai biya zuba mata, hakan ya sa har dare ya yi bai zuba ba. Haka ya haƙura, akan yau kam idan ma bai samu damar zuba mata ba, to zai zuba musu duk su ukun a yi uwar da za a yi a gidan. Ai kuwa abin da ya faru kenan, ya zuba a cikin miyar jajjagen da suka yi da za su ci da taliya. Sai dai cikin ikon Allah Yusra bata ci ba, sai ma shayi mai zafi da ta sha, wai bata da lafiya. Haka shi da Saddiƙa suka ci abincin nan, shi kam har da ƙarawa sosai ya cika cikinsa. Kamar dai yadda ya ji ranar, haka yau ma ya ji. Ya tashi ya tafi ɗaki, yana zuwa ya cire riga domin ba wuta kuma zafi ake yi. Da yake tun ɗazu ita Yusra ta shiga ɗaki, ya sa ita ma tana gamawa ta ji wani kasala da barci sun zo mata lokaci guda. Hakan ya sa ko gurin bata gyara ba ta nufi ɗakin. Ko kafin ta ƙarasa, ta ji kanta na juyawa da kuma wani baƙon yanayi da yake shigarta. Tana shiga ya miƙe zaune yana kallonta. Ita ma ta zuba masa ido, jikinta na ƙara mutuwa da ta haɗa ido da shi. Ta ƙaraso ta zauna a bakin gadon, ta zuba masa ido, sai kuma ta fara soshe-soshe kamar mai jin ƙaiƙayi. Hakan da ya gani ya sa ya samu tabbacin aiki ya yi. Ga shi dama ba riga a jikinsa, ya miƙa hannu ya jawo ta, sai kuwa ta sakar masa jikin. Daga haka kuma komai ya sauya, kamar dai yadda ya faru a baya haka wannan ma. Ihun nasu ne ya damu Yusra, da ta kasa barci kanta na mata ciwo sosai. Farko bata kawo komai ba, sai da ta ji ihun Saddiƙa, sai kuwa gabanta ya doka da ƙarfi. Ita da bata da lafiya, sai kuwa ga ta a zaune. Abin da ya fara zuwar mata rai kenan, hakan ya sa ta nufo ɗakin da gudun fanfalaki, domin tuni ta nemi ciwon kanta rasa. Tana zuwa kuwa ta samu ƙofar a buɗe, ta tsaya cak tana kallon su. Gidan marayu kuwa, yau suka tashi da labarin zuwan Alhaji Madu, hakan ya sa ake ta sanarwa da na waje, akan kowa ya hallara gwamna zai zo. Sai dai a yau an tashi da rasuwar wata ƙaramar yarinya dalilin ciwon da take fama da shi. Sannan kuma dai a yau ɗin wani ya yi sa'an gano iyayensa, wanda shi ma tun da ya yi wayo ya fara bin diddiginsa har dai Allah ya taimake shi, kuma iyayen nasa masu ɗan hali ne. Hakan ya sa sai da suka yi wa 'yan gidan kyauta sosai da alkawarin zuwa ziyara, sannan suka tafi. Kuma dai a jiya nan ma wasu sun zo suna son a ba su yaro namiji ƙarami wanda za su riƙe domin ba su taɓa haihuwa ba. Shi ma mutumin yana da kuɗi. Aka kawo masa su ya zaɓa suka tafi, bayan an ba shi takardar da ake bayarwa saboda yanayin rayuwa. Gidan ya cika sosai domin kowa ya zo, har ma da wanda suke da ɗan abun yi, domin dai zuwan na yau na daban ne. Misalin ƙarfe 5 motocin nasu suka shigo cikin garin na Yarma, sai da ya fara yi wa 'yan garin nasu alkhairi kafin suka nufo gidan marayu. Yana fitowa daga motar suka yo kansa, wannan karan sai ya sa hannunsa a cikin aljihunsa, ko zai yi sa'a ya kama wanda yake zargi ɗin. Sosai suke ta murna, wasu har da kuka. Masu kyamara dai suna ta ɗauka, har dai komai ya yi saiti. Nan aka fara hawa layi, matan aure gefensu daban, haka maza ma masu aure da yara kowa da layinsa. Wannan karan maza masu aure buhun shinkafa da katon ɗin taliya da ƙaramar jarkar manja, har da kuɗi 10,000 a kai, haka aka bi aka raba wa kowa. Sannan matan auren kuma aka bi su da zannuwa da kuɗi 5,000. Yaran gidan kuma kowa 1,000, wani ya samu riga da wando wani kuma iya wando, sai kuma takardun makaranta. Bayan an gama kuma aka sauke kayan abinci na cikin gidan buhuhuna. A daidai wannan lokacin ne kuma masu aiwatar da ɗaya nufin suke ta tura yara a cikin mota. Hakan kuma ya daidai da shigowar Anti Hinde, wacce da ta ce ba za ta zo ba, amma saboda irin halin matsin da take ciki yanzu, don ba ta samun masu zuwa kitso. Kuɗi na mata wahalar gani, ga yanzu mijin nata ya mayar da ita maƙaryaciya kuma ɓarauniya, domin kusan kullum sai ya sake tuna mata cewar ita ce ta sa su Abbati suke satar kuɗin mutane, sannan ta sa suka gudu. Duka kuwa har ta saba da shi, yanzu ƙarfi da yaji ya sa tana neman zama ɓarauniyar dole, domin duk lokacin da ya cire kaya sai ta lalube aljihunsa. Domin ba ta da burin da ya wuce ta samu waya ko da kuwa ƙarama ce. Ga cikinta ya zo mata da laulayi ga kasala. Allah ma ya taimake ta kullum akwai masu mata aikin gida. Ko yanzu ma ba don tana buƙatar kuɗin ba, da ba za ta iya zuwa ba. Domin kafin ya fita sai da ya dake ta, duk da cikinta da ya fara girma. Shi ne dalilin ma da ya sa ta kasa tasowa sai yanzu kusan ƙarfe 6 da wani abu. Tana tafiya tana hutawa irin na masu juna biyu, ta shigo cikin gidan.
Tun daga nesa ta hango Man ya kamo hannun wasu yara mata ƙanana ya tura su a motar. Da farko bata kawo komai ba, amma dai sai ta tsinci kanta da tsayawa daga gurin. Abin mamaki, kafin wancan su fito, ta ga ya sake kamo wasu su ma an saka su. Sai a lokacin kuma gabanta ya faɗi, ganin yadda suke ta kalle-kalle alamar rashin gaskiya. Ƙirjinta ta dafe ganin sun rufe motar kuma sun tsaya a gurin. Ƙara ɓoyewa ta yi a gurin, idonta na kansu. Can gurin kuwa, bayan an gama komai, Alhaji Madu ya tabbatar musu da cewar an sama musu fili a cikin garin Yalwa, saboda haka za a fara aikin gidan nan ba da jimawa ba. Sai da ya gama jawabin, amma hankalinsa na ga gurin da zai ga Abida, sai dai har lokacin da aka gama komai babu ita. Ya ce, sannan muna so a ba mu sunan maza 30, za mu sama musu aiki mai kyau ko da ba su yi karatu ba. Sosai ake ta murna. Ya ce, ban ga wannan yarinyar da ta tsinci wayana wancan karan ba. Menene ma sunanta? Ya yi tambayar kamar irin da gaske ya manta ɗin nan ne, alhali kuwa ko na minti ɗaya bai manta da ita ba. Baba Manu ya ce, "Ok, Abida kenan ko? Wannan yarinyar dai da ta yi maka rashin kunya, ita da ɗaya yaron." Alhaji Madu ya ce, "Eh, eh, eh, ita fa," ya faɗa da saurinsa. Ai Alhaji, yaran nan sata suka yi suka bar gidan nan, ita da shi ɗaya yaron. Yanzu babu wanda ya san ma inda suke. Haka kawai a washe garin ranar zaɓe aka neme su aka rasa. Ko saboda hukuncin da aka yi musu ne akan abin da suka yi maka? Alhaji Madu da gabansa ke faɗuwa ya ce, kafin su tafi ba su ce komai ba? Ai babu ma wanda ya san da tafiyar tasu. Daga haka bai ƙara yin magana ba. Anti Hinde kuwa ganin dai tsayuwar ba za ta kai ta ba ne, sai ta nufo gurin da ƙwarin gwiwarta. Tana nufo su gabanta na faɗuwa. Sai dai kafin ta ƙaraso taron ya watse, Alhaji Madu ya shiga mota. Tana isowa gurin yana shiga motar ana ta ɗaga masa hannu. Ta rasa me za ta ce, sai kawai ta fara faɗin, "Ku tsaya, ku tsaya." Kasancewar mutane da yawa sun biyo motar da gudu, ya sa babu ma wanda ya fahimci me ma take faɗa. Ga kuma yanayin muryar tata da ba ta fita, amma bata daina bin motar da gudu ba, tana cewa su tsaya. Tun a hanya Alhaji Madu ya fara magana akan tabbacin su Abbati sun gan shi, kuma yana ji a jikinsa cewar za su bibiye shi ko ba yanzu ba. A ranar da suka iso, a cikin daren nan aka kai wa dodon nasu yara uku a cikin shidan da suka samu. Daga ranar kullum sai fuskar Abida ta zo wa Alhaji Madu a rai, duk da wani lokacin yana mantawa da ita. Amma hoton irin kallon nan da take masa da irin tsayuwar da ta yi a gabansa bai ɓace masa ba. Sabbin motoci ya gwangwaje yaransa da su, har da matar tasa, wanda dama kowa na da tasa motar, amma ya ƙara musu, a cewarsa ita ce kyautar taya murnarsa. Ai kuwa tun daga lokacin Farida ta ƙaro wulaƙanci, dama ita ba dai samari ba, ga shigar banza, sai dai ita bata yarda ta yi rayuwar shaye-shaye da kuma ba da kanta ba. Bar ta dai da nuna cewar ita 'yar gidan gwamna ce. Duk wanda ya shiga gonarta, to fa sai ta tabbatar masa da cewar ita ɗin 'yar wani ce a cikin garin Yalwa. Hakan ya sa mutane da yawa suka santa, domin ta sha ciwa mutane mutunci akan gaskiyarsu. Kuma abin da yake ƙara mata ƙwarin gwiwa shine yayanta. Duk da ba sa shiri sosai, amma idan wani ya shiga gonarta, shi take fara kira. Farkon abin da ya fara zuwar ma Anti Hinde shine kawai su Abbati ma sace su aka yi, kamar dai yadda ta gani. To idan ba haka ba, ina za su je, wa suka sani? Tana cikin wannan tunanin, ta ji an buɗe ƙofar an shigo, ta ga mutum da fararen kaya riƙe da takarda. Hakan ya sa ta tsorata, tana ƙoƙarin miƙewa daga kwancen da take. Kafin ma ta kai ga yin magana sai ga Uncle Gali ya shigo, fuskar nan a haɗe yadda yake yi. Likitan ya ce, yawwa, yanzu a samo mata abu mai ɗan ruwa ta sa a cikinta tunda ta tashi. Please, ya faɗa. Gali ya juya ba tare da ya ce komai ba. Wani irin zogi marar ta ke mata, wacce har sai da ta kai hannu gurin ta ji ko dai wani abu ya same ta ne. Sai dai kafin ta kai ga yin hakan, likitan ya riƙe mata hannu ya ce, sorry, ki a hankali, har yanzu jikin naki ba ƙwari. Me ya same ni? Tun yaushe nake nan gurin? Ta tambaya. Likitan ya shiga kwantar mata da hankali har Gali ya dawo da abinci. Shi ne ya haɗa mata shayi ya bata ta sha kaɗan domin tana jin cikinta ba komai. Sai da ta tashi zaune, ta ga babu ciki a jikinta, kuma gashi daga ita sai shi, ta kasa tambayarsa. Addu'a take Allah ya sa da haihuwa ta yi ba zubewa ya yi ba. Ya ce, hankalinki ya kwanta yanzu ko? Ta ɗago ta kalle shi. Ya ce, idan ba mahaukaciya wawuya mara hankali ba, kin san kina da ciki, mai zai kai ki yin gudu a cikin mutane? Akan ɗan abun da za a baki?
Bai wuce 3,000 ba shine kika salwantar min da ɗa? Mai kika rasa a gida da ba za ki iya haƙuri ko don wannan cikin ba? Ya faɗa yana jin kamar ya mare ta. Tashi ya bar ɗakin domin idan ya zauna tabbas zai iya ɗauke ta da mari. Yana fita ta shafa cikin nata, jin wai cikin ya zube. Shiru ta yi, ta ma kasa yin kuka, sai kawai ta fara ƙoƙarin yin kuka amma ya ƙi zuwa. Ita yanzu to me ya rage mata? Wai dama haka mutum ke rayuwa idan ba shi da iyaye? Babu wanda zai kai wa damuwarsa domin ya ɗan ji sanyi? To ita yanzu ma me ya sauran amfaninta a duniya? Me ya rage mata? Yanzu kuma rayuwa ta sake juya akala. Anti Hinde ta rasa abin da ta fi riƙewa a zuciyarta. Su Abbati suna cikin duniyar da ba su san inda za ta kai su ba. Kuma wasu duhun sirrika na ƙara tonuwa a hankali. Shin wa zai tsira? Wa kuma zai sake rasa komai? A kashi na gaba abubuwa za su canza ta hanyar da babu wadda ya zata. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban wannan labari. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu. Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.